Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi magana kan abubuwa da suka faru kafin babban zaɓen 2023 tsakaninsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya bayyana cewa tun farko kamfen ɗin da ya kai ga zaɓen 2023 ya sanar da shugaba Tinubu cewa ba zai taɓa mara masa baya ba ko ya kaɗa masa kuri'a. Rotimi Amaechi ya ce ya saya kan wannan matsaya ne saboda ya yi imanin cewa Tinubu ba shi da kwarewa da ake buƙata domin tafiyar da Najeriya. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar a Abuja a ranar Asabar domin bikin cikan shekara 60 a duniya, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Tsohon gwamnan jihar Rivers ya bayyana cewa bai yi ɓoye-ɓoye wajen sanar da Tinubu cewa ba zai goya masa baya ba. "Na gaya wa Tinubu a Yola cewa ba zan goyi bayan ka ba, ba zan yi aiki da kai ba, ba zan yi aiki da shi ba, ban kaɗa masa kuri'a ba. Batun kwarewa ne kawai. Ina faɗar haka ne saboda wasu mutane a jihar Rivers na cewa bai yi wa APC aiki ba, bai mara wa Tinubu baya ba. Na sanar da shi kafin zaɓe domin na yi imani a ta rashin kwarewarsa," in ji Rotimi Amaechi. Amaechi ya koka da cewa an yi amfani talakawa wajen sanya su yin zaɓe bisa kabilanci da addini, wadda hakan ya sanya aka tsinci Najeriya cikin halin da ake ciki yanzu. "Wasu daga cikinmu da ke nan muna zaɓe bisa kabilanci ko addini. Talakawa da waɗanda ba su da ilimi ana amfani da su wajen kaɗa kuri'a bisa kabilanci da addini, shi yasa muke cikin wannan hali. Idan muka tashi daga nan sai mu shiga shiri domin ƙwace mulki, babu wani shugaba a Najeriya da ya damu da ku, in ji Amaechi. Batun haɗakan 'yan adawa, Amaechi ya ce, "Muna so mu mika wuya ga ɓangaren adawa idan za su iya fitar da mu daga cikin wannan matsala. Idan muna son sauya gwamnati, idan muna son kawar da waɗanda ke kan karagar mulki, za mu iya, amma dole ne fa da fifita bukatun ƙasa fiye da kanmu kafin mu cimma hakan. Gwamnatin yanzu tana amfani da talauci a matsayin makami ta hanyar sace kuɗaɗe da ya kamata a gina asibiti da makarantu. Fa'idar cire tallafin man fetur tana cikin aljihunsu." A wani hannu kuma guji gwamnatin jihar Katsina a ranar Asabar ta nemi a soke jarabawan harshen Turanci da hukumar jarabawa ta yammacin Afirka WAEC ta gudanar a ƙasar nan. Wannan kiran ya biyo bayan wani lamari da ya haifar da jinkirin mai tsawo kafin a fara jarabawan a ƙasar a ranar Laraba. Matsayar gwamnatin jihar ta fito ne daga bakin kwamishinan ilimin firamare da sakandare Zainab Musa Musawa lokacin da ta kai ziyara ofishin WAEC da ke jihar Katsina. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito cewa wannan matsaya ta samo asali ne daga wata takardar korafi da babban sakatariyar ma'aikatar Hajiya Ummul Hair Ahmed ta sanya wa hannu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.